نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يهو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan karatu da muke gudanar da shi na Bulughul Maram na babban malami al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin makarantar Nurul Islam wadda take cikin 'yan tukwane cikin garin Kaduna State. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da za mu faɗa albarka, wanda za mu yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana, kuma ya sanya mu abin da za mu faɗa ya kasance karɓaɓɓe gare sa. A yau 29 da watan ɗaya shekara ta 1443 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makkatul Mukarrama zuwa birnin Madinatul Munawwara, wanda ya daidai da biyu a bakwai ko bakwai ga watan tara shekara ta 2021 miladiyya. Idan ba mance ba, wannan shine darasi ko majalisi na 27 ko takwas. Darasin da ya gabata ko majalisin da ya gabata mun tsaya a hadithin Samura bin Jundub radiyallahu ta'ala anhu. Wannan muna cikin babul ghusli, wato babin da ke bayani akan wanka na tsarki, sannan da hukunce-hukuncen mai janaba. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi hadithin Aliyu bin Abi Talib. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala yake cewa an Ali radiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqri'una al-Qur'ana ma lam yakun junuban. Rawahu Ahmad wal khamsa aw an nuskha. Wa hadha al-lafz للترمذي وحسنه وصححه ابن حبان. Wannan hadithi na Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya qur'una alqur'ana, wato yana karanta mana alqur'ani malam yakun junuban, wato matukan bai kasance a hali na janaba ba. Rawahu Ahmad. A wata nuska wanda take ita ce tafi shahara kuma ita ce tafi inganci shine rawahul arba'a, ba Ahmad wa khamsa ba. Idan ba mance ba, a cikin dawabit ko ka'idodi na littafi, kamar yadda marubucin littafin yayi a farkon littafi, shine yayin da ya ce al-khamsa su ne mutane guda huɗu, ashabu sunan al-arba'a tare da al-Imam Ahmad bin Hanbal. To kun ga idan aka ce rawahu Ahmad wal khamsa, an samu matsala kenan akan ka'idar da ya ba da. To shi yasa malamai suka ce a nuskan, a wasu nusakh waɗanda suka rubuta rawahul arba wa Ahmad, wannan shi ne yafi inganci ko shi ne mai inganci. Ina fata ana tare da ni. Yawa, saboda haka ashabu sunan guda huɗu su suka fidda wannan hadisi tare da wato al-Imam Ahmad bin Hanbal. Saboda haka sai a yi gyara, maimakon rawahu Ahmad wal khamsa sai a sa rawahu al-arba'atu wa Ahmad. Amma wannan lafazi na al-Imam at-Tirmidhi ne rahimahullahu ta'ala, sannan hassanahu, ya hassana wannan hadisi, sannan Ibn Hibban shi ma ya inganta wannan hadisi. A malamai ma'abota ilimi sun tattauna matsaloli sosai ƙarƙashin wannan hadithi na Ali ibn Abi Talib da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantar da mu alqur'ani, yana karanta mana alqur'ani, wato matukan bai kasance mai janaba ba. To al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Fathul Bari, mawallafin wannan littafi kenan, wato Bulughul Maram, ya kawo magana mai fa'ida sosai a mujalladi na 3 shafi na 324, inda yake cewa wa da'afa ba'duhum ruwat hadha alhadith. Wasu daga cikin ma'abuta ilimi sun raunana waɗanda suka Wasu daga cikin waɗanda suka ruwaito wato wannan hadisi. Sai Ibn Hajar yake cewa a duk da an samu wasu sun inganta wasu ruwat waɗanda suka ruwaito wannan hadisi, amma zance mafi inganci a ra'ayin wato Ibn Hajar al-Hafiz a cikin Fathul Bari yake cewa wannan hadithin zai yi tarakki zuwa ga mataki na hasan. Ina fata an gane, ba za a ce yana da rauni ba qata, kuma ba za a ce ya kai sahihi ba, wato hasan. Sannan a wajen hujja za a iya kafa hujja da shi cewa maza Allah sallallahu alaihi wasallam a lalle yayin da yake cikin janaba baya karantar da alkur'ani kuma baya karanta shi idan yana a hali na janaba, shi annabi kenan. Amma a kafa hujja istidlali da shi akan haramcin haka din, to wannan shine akwai nazar a ciki. Nazar wato ba za a iya yanke wannan qat'an ba, tunda akwai kace na ce akan wannan matsala, kamar yadda za mu ji wato cikakken maganganun malamai insha Allah ta'ala akan wannan matsala. Tayyib, al-Imam Tirmidhi wato shi ya fidda wannan hadithin, haka Ibn Hibban ya fidda shi kuma ya inganta wannan hadisi. Al-Imam al-Baghawi shi ma ya fidda wannan hadisi, haka da dama daga cikin ma'abuta ilimi wato sun fidda wannan hadisi banda al-Imam Tirmidhi da Ibn Hibban da al-Imam al-Baghawi. Ibn Khuzaima rahimahullahu ta'ala ya fidda wannan hadisi da sanadi daga Shu'ba, amirul mu'minin fil hadith, Ibn al-Hajjaj al-Basri. Qala, ya ce wato da ya fidda a cikin littafin sa Ibn Khuzaima ya kawo sanadi na Shu'ba, sai yake cewa Shu'ba a lokacin da ya karɓo wannan hadisi ya ce hadha al-hadith thuluth ra's mali, wato sabida Shu'ba yana ganin hadithin wato yana da ƙarfi a wurinsa, shi yasa yake ƙoƙarin nuna cewa hadithin wato yana da daraja a wurinsa. Kuma al-Imam Shu'ba yake cewa wato ban taɓa ba da wani hadisi wanda ya bani sha'awa irin wannan hadisi ba. Wannan dai lafazi ne wanda malamai ma'abuta ilimi na rijal suke ba don komai ba su nuna wato ƙarfin riwayan da suka ruwaito, ko kuma su duba su nuna cewa suna karkata zuwa ga ganin ingancinta. Ina fata ana tare da ni. To a Ibn Khuzaimah sai yake cewa shi a ra'ayinsa wannan hadisi na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yayin da yake da janaba baya karanta alqur'ani kuma baya koyar da alqur'ani. Shin matsala yanzu idan mutum yana da janaba ba zai karanta alqur'ani ba kenan, ko ba zai koyar da alqur'ani ba? To matsala ce wadda aka yi saɓani sosai wajen malamai ma'abuta ilimi, tun daga sahabbai har waɗanda suka zo bayansu. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda al-Imamu al-Bukhari ya kawo a cikin littafinsa, ya kasance yana karanta wirdinsa na Alƙur'ani kuma yana a hali na janaba. Wannan sahabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, habru ko hibru ko habru hadhihi al-umma, turjaman, babban malamin tafsiri, wanda idan ana maganar tafsiri a sahabbai to tafsiri ya tuƙi wajen Abdullahi ibn Abbas. Shi yasa ake masa laƙabi da habru ko hibru ko habru hadhihi al-umma, kalma ce muthallatha, ina fata wadih. To shi baya ganin haramun ne, kuma shi ya kasance yana da janaba yana karanta alqur'ani, Abdullahi ibn Abbas. Kuma wannan shine ra'ayin Ikrima da Sa'id ibn Jubair, haka da al-Imam al-Bukhari karan kansa, duka suna ganin halastar haka, da Ibn Hazm al-Zahiri.
Waɗannan jigajigan malaman tun daga sahabbai har tabi'ai har waɗanda suka zo bayan su suna ganin babu laifi wanda yake da janaba ya karanta Alƙur'ani ko ya koyar da shi. Amma da dama daga cikin fuqaha'u suna ganin haka baya halasta wanda yake da janaba ya karanta Alƙur'ani. A'immatul arba'a kusan duk sun tafi akan haka, tun daga Imam Malik bin Anas, Imam Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, Imam Shafi'i. Sai suke istithna'i cewa ayoyi wanda mutum zai istidlali da su idan yana wa'azi. Misali, in kana wa'azi zaka ce Allah ya ce kaza, kai kwatin ɗin aya, to wannan babu laifi akan haka. Duk malaman da suke ganin haramun ne mai janaba ya karanta Alkur'ani sun yi togaciya, wato banda istidlali da aya. Istidlali shi yayin da ke wa'azi ka ce ai Allah ya ce kaza, ka dan kawo aya ko wani ɓangare na aya, wannan ko kana da janaba. Duka malamai sun tafi akan har wanda suke ganin haramcin mai janaba ya karanta Alkur'ani sun ce babu laifi ka istidlali da aya. Ko kuma ta'awud ko tahassun, za a karanta wata aya domin neman kariya. Misali, kamar yadda ake azkar na safiya ko na azkar na yamma, za a karanta Ayatul Kursi, ma'awuzataini. Wannan shi ma sun istithna'in wannan. Har wanda suke ganin haramcin mai janaba ya karanta Alkur'ani sun ce idan ka karanta domin irin su Ayatul Kursi ko ma'awuzataini domin kariya, to babu laifi akan haka. An yi ittifaki akan ɓangarorin nan, istidlali da aya ko kuma karanta aya domin wato yin addu'a. Ina fata ana tare da ni. Tayyib. Waɗanda suka ce ba laifi ba ne, aka ce menene dalilin? Suka ce babu wani dalili qat'an a cikin Alƙur'ani ko a cikin sunna wanda yake nuna haramcin haka, cewa mai janaba bai dace karanta Alƙur'ani ko haramun ne. Babu wani dalili a cikin Alƙur'ani ko a sunna wanda yake nuna haramcin haka. Aka ce to ya za ku yi da wannan hadisi? Sai suka ce to wannan hadisi farko malamai sun yi kace na ce a kansa. A je ma ya inganta, Ibn Khuzaima rahimahullahu ta'ala yake cewa wannan min babi al-hikaya, hikayati min babi hikayati fi'l an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wal hikaya ala al-fi'l la yadullu ala at-tahrim aw an-nahy. Cewa wannan ana hikayanto shi aikin annabi ne, kuma aikin annabi baya nuna cewa din shi bai yi ba wai haramun ne, tunda ba wai shi ya ce haramun ba ne, shi dai ne bai yi ba. To shi yasa sai suka ce saboda haka wannan sai dai a ce kawai an kyamaci haka, in kana da janaba ka yi ne ka karanta Alƙur'ani karaha, sai kasance annahyu lil karaha la lit tahrim. Sai tawaga na biyu na malamai waɗanda suke ganin haramun ne me wanda yake cikin janaba ya karanta Alƙur'ani, wanda da dama daga cikin wato fuqaha kamar yadda muka ce sun tafi akan haka. Suka ce farko wannan hadisin yana ɗaya daga cikin dalilansu. Sai hadisi na gaba shine wanda aka karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da dama daga cikin malamai a ma'abuta ilimi wato sun ruwaito wannan hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana la yahjizuhu shay'un anil Qur'an al-Karim siwa al-janaba. Annabi lokacin da yake raye babu wani abin da yake hana shi karatun Alqur'ani in ba a halin da yake a cikin janaba ba. Tayyib. Wannan hadisi jigajigan malamai sun fidda shi. Daga ciki akwai al-Imam Ahmad a cikin Musnad nasa, haka ashabu sunan al-arba'a duka sun fidda shi, haka Ibn Khuzaimah, haka Ibn Hibban, haka al-Imam al-Hakim da Daraqutni. Saboda haka suke ganin cewa hadithin la ba'as bihi. Suka ce ai wannan yana da shawahi yartaqi ila darajatil hasan. Manzo Allah a lokacinsa Wato babu abin da yake karanta shi yake hana shi karatun Alƙur'ani sai a halin da yake cikin janaba, shine kawai baya karanta Alƙur'ani. Haka hadisi na biyu da suka kafa hujja da shi akan haramcin mai janaba ya karanta Alƙur'ani shine hadisin da ya zo shi ma cikin Musnad na al'imamu Ahmad bin Hanbal. Haka ya zo cikin Musnad na Abi Ya'la, ya fi da shi daga Ali ibn Abi Talib cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala sai ya karanta Alƙur'ani. Sai aka tambayi, sai ce eh, karatun Alƙur'ani ya dace kowane mutum ya karanta Alƙur'ani, amma mai janaba kada ya kuskura ya karanta Alƙur'ani. Duk da dai malamai ma'abuta ilimi sun ce wannan hadisin yana da rauni, ba ma rauni ba, abinda suka yi khulasa a kansa cewa mawqufi ne daga Ali ibn Abi Talib, wato ba magana Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, magana Aliyu ne. To shi yasa Sheikh Nasiruddin Al-Albani, kamar yadda muke bayani a karatukan da suka gabata, duka Sunan al-Arba'a Sheikh Nasiruddin Albani suna ɗaya daga cikin littafan da ya musu aiki, tun da Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i da Sunan Ibn Majah da Tirmidhi, ya yi ƙoƙari ya yi tahririn hadisan, ya fidda sahih nasu da du'afa nasu. To Sheikh Nasiruddin Albani ya tattauna wannan hadisin a Da'if Abi Dawud, inda ya nuna cewa a wannan hadisi wato mawqufi ne, magana Aliyu ne ba magana Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ya ƴan uwa, khulasatul qawl, samari na maganganun da muka yi shine yayin da mutum yake cikin janaba, idan ya karanta Alkur'ani ba za a ce ya yi laifi ba ko yana da zunubi, saboda babu wani dalili da yake mai ingantacce da za a ce haramun ne. Kuma abin da yake a haramun a usulul fiqh shine wanda idan ka aikata shi zaka samu zunubi, shine haramun. Idan mutum kuma ya nisance shi saboda tsoron Allah, zai samu mai lada a kansa insha Allah ta'ala. Ina fata wadi. Tayyib. To shi yasa idan mutum yana da janaba, ila yana da wirdi, wato subo kamar yadda yare 'yan Sudan suke kira, ila a yini yana karanta izo 5 ya saba ko izo 10, ya ga cewa babu ruwa, in kafin ya samu ruwa ƙila izo 10 nan da ya saba lokaci zai wuce bai yi ba. To saboda haka dan yayi subo nasa ko wirdinsa babu laifi akan haka insha Allah ta'ala. Amma mutum ya yi wankan tsarki ya karanta Alkur'ani da tsarkin shi ya fi cancanta haka nan, saboda girmama littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine wato rajihi a wannan mas'ala. Shi yasa wasu malamai sai gani har taɓa Alkur'ani, ko mutum yana da jaraba wato zai iya taɓa Alkur'ani. Wasu kuma suke ganin saboda girmama Allah a littafin Allah baya dacewa ya taɓa Alkur'ani ko da da ha'il ne, wato shamaki. Tunda idan ba kuma ce mun tattauna mas'ala na taɓa Alkur'ani a cikin majalisin da muke a wannan masallaci da wasu masallatai, da Allah yake cewa la yamassuhu illa al-mutahharun, cewa wannan ba wai ɗan adam ake nufi ba, wannan mala'iku ne. Hatta Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala akan abin da ya tafi kenan, kamar yadda ya yi cikakken bayani ishara haka a littafinsa al-Muwatta. Tayyib. Malamai sun fidda fa'idodi ƙarƙashin wannan hadisi. Fa'ida na farko shine wato muhimmancin karanta Alƙur'ani mai girma. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne mai yawaita karatun Alƙur'ani, kamar yadda muka karanta wannan hadisi da hadisai da muka kawo. To haka duk mutum musulmi In dai mutum musulmi ne, ya gamata a ce ka sanya ma kanka kullum wani abu na Alƙur'ani miqdari wanda zaka dinga karantawa. Babu wani abu na lada da mutum zai karanta shi ya samu lada kaman Alƙur'ani mai girma, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani. To fa'ida na biyu shine kamar yadda muka ce muka yi khulasatul qawl, mas'alan karanta Alƙur'ani a halin janaba, malamai sun yi maganganu guda biyu wanda suke ganin halasci da haramci. Mun kawo dalilan kowane ɓangare, amma dai rajihi ya halasta, babu laifi, amma yi da tsarki din shi ya fi cancanta, karanta shi da tsarki din. Sannan abu na ƙarshe shi ne a wasu malamai suna ganin ɗin babu laifi mutum ya taɓa Alƙur'ani, wato ko da yana a hali na janaba. Hadisi na gaba shine na Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Mun sha yin bayanin wane ne Abu Sa'id al-Khudri a darussan da suka gabata. Kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza ata ahadukum ahlahu, idan ɗaya daga cikin ku ya zo wajen iyalinsa. Iyali da ake nufi a nan shine wato matarsa ko ɗaya daga cikin matayarsa. Thumma arada an ya'ud, wato idan ya take ta, ata ahlahu na wannan wato kinaya ne, ana nufin saduwa, jima'i. Idan ya sadu da matarsa, bayan ya sadu da matarsa ya fidda mani, ya inzali. Thumma arada an ya'ud, sai bayan wani lokaci ya so kuma ya ƙara saduwa da ita, me ya gamata ya yi? Sai maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa falyatawadda bainahuma wudu'an, sai yayi alwala tsakanin su, tsakanin saduwar farko da na biyu. Ana so kafin ya ƙara saduwa da ita je yayi me? Yayi alwala. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya fidda wannan hadisi a cikin al-Jami' as-Sahih nasa. Zada al-Hakim, al-Imam al-Hakim yayi daɗi shi ma daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Fa innahu anshatu lil 'aud, idan ya je alwala tsakanin saduwa guda biyu din, anshat shi zai sa ya fi samun nishaɗi da ƙarfi yayin da zai zo ya ƙara saduwa da ita. Ina fata wadih. Tayyib, wannan gundarin wannan hadisi kenan. Za mu je bayani akan bari mu karasa walil arba'a sai mu hada hadisan mu yi bayani, zai fi dacewa. Walil arba'ati, idan aka ce al arba'a, su wane ne al arba'a? Na'am. Ha? Imam man? Na'am.
Tirmidhi, Nisa'i.
Al-Imam Tirmidhi.
Tirmidhi.
Na'am.
Nisa'i.
Kisa'i.
Ahmad.
A Kisa'i ko wa kace?
Nisa'i. Nisa'i.
A ke ai ba a cewa Nisa'i, Annasa'i shi yake. Ya akwai masu cewa Nisa'i ɗin, amma kuskure ne wannan. Nasa'i, na'am.
Ahmad bin Ahmad.
La. Eh.
Ashabu sunan.
Ashabu sunan. Ku waɗannan kusan kullum kuna halartar karatu. Alaman idan aka gama karatu kuna ɗaukar littafi ku je ku sanya a dolar ko ku je ku ajiye shi a abin nan. To ana so yayin da aka yi karatu a dinga muraja'a, saboda wannan karamar tambaya ce. Ya za ku ce al-Imam Ahmad bin Hanbal? Ko yau sai da muka ƙara bayani wannan abin nan, idan aka ce al'arba'a suwa ne ne? Ko a farkon karatu sai da muka yi magana yau. Shi yasa kowane malami in za a karanta littafinsa akwai abin da ake kira kamar 'yan jami'a terminology, mustalahat na kowane ɓangare. To in za ka karanta littafin malami sai ka karanta terminology nasa, wato mustalahat nasa a farko. To shi zai baka daman fahimtar wannan littafin da za ka karanta. To mu kuma muna tafiya ne muna kwankwasa muga cewa ɗalibin da muke koyar da shi yana tare da mu ko kawai yana tare da mu a jikinsa, amma zuciyarsa tana can kasuwa ko tana can gida. Ina fata wada. Tsayi walil arba'ati a Ashabu sunan guda huɗu sun fidda kutankwacin wannan hadithi an Aisha, daga Aisha Allah kara mata yadda, radiyallahu ta'ala anha, qalat, ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance yanamu, yana yin bacci, wa huwa junubun, alhali yana cikin janaba, min ghairi an yamassa ma'an, ba tare da ya taɓa ruwa ba, wa huwa ma'lul, amma wato yana da rauni. A malamai na mustalahul hadith ko na ilal, idan suka ce ma hadal hadith ma'lul aw fihi lin, wato duka alfaz ne, ko fihi du'f, duka alfaz ne waɗanda suke nuna raunin hadisi. Ina fata wadi. Wato ma'lul yana da illa, malamai wasu sun raunana shi, shi yasa al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ya ishara haka. A tayyib, da Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin bacci yana hali na janaba min ghairi an yamassa ma'an, ba tare da ya taba ruwa ba, wato yayi alwala ko yayi me ko yayi wanka na tsarki. To kun ga kamar akwai cin karo tsakanin wannan hadisi da hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Shi yasa yana ɗaya daga cikin wato ƙwaƙwalwa na al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, yanda yake ƙoƙarin jama'a hadisai waɗanda suke kaman suna da cin karo tsakaninsu. Haka mafi yawancin ba haka Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala shi ma yake aikata haka. Tayyib. A nan na farko hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ya zo cikin Sahih Muslim da al-Imam al-Hakim ya fidda shi, cewa manzo Allah ya ce sai kai alwala. Amma kuma a wannan hadisi na ƙarshe ga shi yana kasancewa mai janaba baya yin alwala din, kuma baya yin wankan tsarki, kuma sai ya kwanta. Kaga kamar akwai contradiction da a ciki. To ya za mu yi taufiƙin hadisan guda biyu? To wannan hadisi na farko ɗin, akwai hadisi da dama da suka zo da suke ƙarfafa shi. Shi yasa al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala a cikin al-Jami'u Sahih nasa sai ya kawo babu naumil junub, ya kawo wannan babu. Sai kafin sama ya kawo cewa mai janaba a yayin da yake janaba kafin ya yi bacci, me hukuncinsa idan yana da janaba kafin ya kwanta? Shin zai yi alwala ne ko ba zai yi alwala kafin babu nau'in junub? Ya kawo babuka guda biyu waɗanda suke nuna cewa dole sai mutum ya yi ne, wato ya yi alwala kenan ko ya yi wankan tsarki. A bayan biyu ɗin nan sai ya kawo babu man tafa ala nisa'ihi fi ghuslin wahidi. A babin farko sai ya kawo hadithin Aisha radiyallahu ta'ala anha, Allah kara mata yadda, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yayin da yake janaba, cikin janaba, idan zai yi bacci ko zai ci abu, a riwaya ta Muslim, baya cin abinci idan yana a hali na janaba ko yayi bacci har sai yayi alwala. Sai ya kawo a cikin Sahih Bukhari babu nawmil junubi, sai ya kawo hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Umar bin Khattab wata ran yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambayi Annabi yake cewa ya Rasulullah, wata sa'a janaba za ta same ni sai kuma in yi bacci, me hukunci na kuma ya ya gamata na aikata? Sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kayi alwala, bayan kayi alwala sannan sai ka wanke gabanka, wato kayi tsarki sannan sai kayi alwala sai ka kwanta. Yake ce ma Umar bin Khattab. A hadisin Aisha da muka yi bayani, ya kasance yana wanke gabansa Annabi sai ya alwala sannan sai ya ci abinci ko sai ya kwanta idan yana a hali na janaba. Akalla abin da yake kenan, ko abinci zai ci idan yana da janaba baya cin abinci Annabi. Aisha take cewa har sai yayi alwala. To bayan ya kawo babuka guda biyu, sai Sai al-Imam Bukhari ya kawo wani babi bayan babuka ɗin nan guda biyu wanda suke nuna cewa yana halasta ɗin mutum ya kwanta ko bai yi mai ba, ko bai yi alwala ba, cewa ba haramun ba ne, ba za a ba shi zunubi ba akan haka. Sai kawo babu man nama man tafa ala nisa'i fi guslin wahid, sai kawo hadisin Anas bin Malik, hukuncin wanda yana da mata guda huɗu gabaki ɗaya, sai ya je ya sadu da su a lokaci ɗaya, ya shiga wajen wannan ya sadu da ita, ya shiga wajen wannan ya shiga wajen su huɗu gabaki ɗaya, sannan sai ya haɗa wannan saduwan gabaki ɗaya, sai ya je musu wanka ɗaya. Kun ga an samu saduwa nawa ba tare da me ba, ba tare da alwala ba. Sai ya kawo hadithin Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zagaye matansa gabaki ɗaya a wani ɗan lokaci, fi sa'ati wahida min al-layl wan nahar, kamar yadda ya cikin sahihain. Yana zagaye su gabaki ɗaya ɗan wani lokaci na dare ko na yini, dukkan adadinsu guda 11 ko guda 9 lokaci ɗaya, kamar yadda riwaya ta zo. Sannan sai ya zagaye su gabaki ɗaya, sannan sai ya je ya musu wanka ɗaya. Kun ga yanzu saduwa nawa kenan? 9 kenan ko 11, amma babu me, babu alwala. To kaga shi yasa ita matsala ta fatawa ko ta matsala ta ilimi, wasu ba za ka ɗau gundarin dalili ɗaya ka kafa hujja da shi ba. A duk matsala sai ka yi ƙoƙari ka tattaro duka dalilai hadisai da suke magana a kanta, sannan sai ka fidda hukuncinta. Wanda yake azarbaɓi din ya san hadisi ɗaya zai ci ayo abin na haramun ne ko halal ne, to zai waye gari yana haramta mutane abin da yake halal ne, ko ya halasta musu abin da yake haramun ne. Shi yasa ba a gaggawa a ɓangaren ilimi. Wannan mu yanzu ɗaliban ilimi, mutum yana sauke littafi ɗaya ko yana haddace littafi ɗaya, sahihaini misali, ko wani littafi ɗaya biyu uku, shikenan sai kansa ya yi mai yantafik, ya girma, yana ga yanzu ya zama shekul islam, wani Ibnu Taymiyya na anguwansu. To wannan kuskure ne, ina fata wadih. Tayyib, to kun ga kamar yadda Ibnu Hajar yayi muqarana hadisai, haka Imam Bukhari a wannan mas'ala yayi muqarana. To shi yasa malamai da suka hada waɗannan hadisai gabaki ɗaya sai suke cewa idan mutum yana da janaba, abin da ya fi dacewa ɗin, idan ya sadu da matarsa yana so ya koma ya ƙara saduwa da ita, shine ya alwala ɗin. Wannan shi ya fi dacewa. Amma idan bai yi wannan alwala ɗin ba, ya zage da baccinsa, ba za a ce ya yi mai ba, yana da zunubi ba. Al'imam Dawud al-Zahiri rahimahullahu ta'ala da wasu daga cikin ma'abuta ilimi su sun tafi akan wajibi ne, dole sai yayi wannan alwalan in dai zai sadu da mata biyu ko uku ko huɗu. In ya gama saduwa da wannan, kafin ya sadu da wannan dole sai yayi alwala. In kuma ɗaya ne zai sadu da ita sau biyu sau uku, duk tsakanin saduwa dole sai yayi alwala. Wannan shine ra'ayin Dawud al-Zahiri, yana ganin wajibi ne da wasu daga cikin tawagan malamai. Aka ce menene dalilin ku? Suka ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadithin Umar ya ce ma Umar bin Khattab wanda ya zo cikin sahihaini, ka je ka yi tsarki sannan ka yi alwala, ya umarce shi. Wal amru yufidu wujub a ra'ayinsu. A wata riwaya li yatawadda thumma liyanam. A wata riwaya ta Sahih al-Bukhari, igsil farjaka thumma tawadda, kai tsarki sannan ka yi alwala. Suka ce wannan duka umarni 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 ne. A wannan shine dalilinsu. Suna ganin Dawud Zahiri yana ganin wato wajibi ne. Tayyib, sai tawaga na biyu na malamai da suka ce ba wajibi ba ne, wato a Mustahabbi ne, ana son haka ne. Aka ce menene dalilin? Suka ce na farko wannan hadisi, mun samu hadisi wanda ya zo daga Aisha cikin sunan al-ashabu sunan, sun ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanamu huwa junubun min ghairi an yamassa ma. Duk da ma'lum ne, amma akwai hadisai masu ƙarfi wanda suka ƙarfafa wannan, wanda su malamai sun inganta su. Kaɗan daga ciki hadisin da ya zo cikin Ibn Khuzaima ya rawaito shi, haka zai cikin Sahih kuma na Ibn Hibban, hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, yake cewa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam: ayana ahaduna wa huwa junub? Shin ɗaya daga cikin mu zai iya yin bacci alhali yana mai janaba? Faqala na'am. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce eh, babu laifi. Sai yake ce masa wa tawadda insha, idan ya so zai iya yin alwala. Kun ga idan yayi ne ya so. Wannan ya zo a cikin Sahih Ibn Khuzaima da kuma Sahih na Ibn Hibban. A kuma asalin wannan hadisin ya zo cikin Sahihai ne wani ɓangare nasa. Sai suka ce wannan malamai sun yi me sun inganta wannan hadisi. To kun ga sai suka ce to dukkan hadisai da suka zo wajen umarni da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi da kuma wanda shi ya aikata, wato al'amru ne lil istihbab la lil wujub. Saboda ka'ida na usulul fiqh, shi al'amr umarni ana barinsa a wajabcinsa idan ba a samu wani dalili ya zo da yake cin karo da shi ba ko kuma da yake fidda shi daga umarnin nan. Kun ga yanzu mun samu wasu dalilai sun zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai iya yin alwala idan ya so, kuma malamai sun inganta wannan hadisi. Sannan ga hadisi da wasu raunana shi cewa manzo Allah ya kasance yana yin me? Yana yin bacci yana a janaba, ba hali yana mai janaba tare da yayin alwala ko yawon kan sarki. Dalili na uku mai ƙarfi wanda ya zo cikin Sahihain, hadithin Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, wanda manzo Allah yana saduwa da iyalansa gabaki ɗaya a wani lokaci na dare ko na yini, kuma da wanka ɗaya kacal, ba tare da yayi alwala ba tsakanin wannan saduwan da yake ko yayi wanka na tsarki. Kun ga waɗannan hadisan su suka fidda mana duk hadisan da suka zo na umarni daga wajabci zuwa ga mai mustahabbi. Ina fata an gane. Shi yasa inna hadha ad-din yusr wa lan yushad hadha ad-din illa ghalabahu. Da a ce an wajabta mana wajabci cewa duk idan mutum zai sadu da matarsa ko so nawa ne a dare sai ya je alwala ko ya je ya yi wanka, to ran da bai da isasshen ruwa ya zai sai kasance akwai nau'i na me kamar mashakka. Ko kuma a ce kana da mata huɗu, kana so a lokaci ɗaya kana jin ƙarfi ranar kana da nishaɗi, kana so ka sadu da su baki ɗaya, a ce duk wannan ka sadu da ita kafin ka je wajen waccan dole sai ka je ka yi alwala ko ka yi wanka. Ka sai kasance akwai nau'i na me na kallafawa. To shi yasa maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani a cikin addinin musulunci akwai sauƙi, akwai sauƙi cikin sa. Haka ayoyi da dama suka zo cikin Alkur'ani mai girma. A taƙaice ya ƴan uwa, hadisan da suka zo cikin sahihain da sunan da sauransu shine waɗanda suke magana akan wannan matsala. Za mu fa'idanci cewa waɗannan hadisai idan aka jama'a su ga baki ɗaya, ana so yayin da mutum yake da cikin janaba, ana so amma ba dole ba, kafin ya aikata abubuwa guda huɗu ana so ya yi alwala, ba ko bai sami yin wanka na tsarki ba. Na farko, kafin ya koma zai ce zai sadu da matarsa ko zai je wajen wata matar ya sadu da ita, ana so ya yi alwala. Na biyu, abinci, idan zai ci abinci ana so ya yi alwala idan yana a hali na janaba. Na uku, Idan zai sha abun sha, shi ma ana so ya yi ne ya yi alwala. Na huɗu shine bacci. Idan zai bacci ana so ya alwala idan yana a hali na janaba. Kuma ko da a ce mafarki ya yi ya tashi, kun ga ai bai cikin tsarki ko? To ana so ya aikata waɗannan ababe da muka yi bayani, amma ba wai wajibi ba ne, ana so ne. Abubuwa huɗu ɗin nan idan kana a hali na janaba, sawa'un na saduwa da mace ne na mafarki ne, ana so aƙalla mutum ya alwala kafin ya aikata su. Kuma idan bai yi ba ɗin ba za a ce yana da zunubi ba a kansu insha Allah ta'ala. Malamai sun fidda fa'idodi ƙarƙashin waɗannan hadisi da muka karanta. Na farko daga cikin waɗanda suka raunana wannan hadisi na ƙarshe akwai al-Imam Ahmad bin Hanbal da al-Imam Abu Dawud rahimahumullah ajma'in. Suke cewa saboda a cikin sanadinsa Abu Ishaq ya rawaito shi ne daga Aswad, Aswad kuma daga Aisha radiyallahu ta'ala anha. Abu Ishaq as-Sabi'i suka ce shi kuma bai ji wannan hadisin daga Aswad ba, shi yasa wato akwai inqita, shi yasa suka raunana wannan hadisi. Amma al-Imam al-Baihaqi shi ya inganta wannan hadisi, ya inganta wannan hadisi. Tayyib, malamai sun fidda fa'idodi a ƙarƙashin wannan hadisi da muka karanta. Kaɗan daga ciki shine wato istihbabi, ana so mutum ya alwala kamar yadda muka yi bayani. Fa'ida na biyu shine yana halasta mutum yana da mace ya sadu da ita duk adadin da ya so, ba za a ce ya yi laifi ba. Haka kuma idan yana da mataye, wato ko da sun kai huɗu ɗin babu laifi lokaci ɗaya ya sadu da su. Kuma zance mafi inganci na akwai wata matsala wadda ake yawaita tambayan a ƙarƙashin wannan, cewa idan ita wannan ba ranar girkinta ba ne fa, yana halasta ka je ka sadu da wadda ba ranar girkinta ba, ka bar wadda a ranar girkinta ne. Akwai waɗanda suke ganin cewa ba za ka yi haka ba, amma zance mafi inganci a wannan matsala, idan ya kasance mutum yana da ƙarfi wanda Allah ya ba shi ƙarfi sosai, yana da nishaɗi, ya sadu da matarsa ɗaya na ranar girkinta, sauran uku ɗin zai iya saduwa da su babu laifi a kan haka. Ina fata wadih, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka. Wasu suna ganin khususiyya na Annabi, amma zance mafi inganci yana halasta. Ina fata wadih, ba za a ce laifi ba ne. Ko kuma wadda ranar girkinta ɗin tana cikin lalura na jinin al'ada ko rashin lafiya, shi kuma mutum yana da buƙatuwa zuwa ga mace, ya halasta zai sadu da sauran mata, tunda dama yana cikin hikima na ta'addud, a kiyaye ma mutum wato abin nan ɗinsa kada ya faɗa cikin zina. Wannan shine. Su kuma sauran matan ba za su ce ba za su yarda ba saboda ba ranar a girkin su ba. Sai dai idan zai yi haka don mugunta, to wannan shine baya halasta. Ina fata wadi. Ko kuma ƙila wannan matan dukan wani ko kuma shi bai da cikakken ƙarfi wanda zai biya mata buƙatar ta, ya je ya biya ma sauran uku ɗin, a nan shi ma baya halasta. Idan bai da ƙarfi sosai, to zai tsaya a wadda ranar girkinta ne kawai. Amma idan yana da ƙarfin da zai iya duka guda huɗu ɗin, to babu laifi akan haka. Wannan yana cikin fa'idodin da suka fidda ƙarƙashin waɗannan hadisai da muka karanta a yau. Sannan wannan yana nuna mana cewa yadda mutum yake cikin janaba, wato dole zai yi wanka na tsarki kamar yadda muka yi bayani, wajibi ne. Sannan abin da yake ɗan rage ƙarfin janaba shine alwala, shi yasa ake so mutum ya yi alwala ɗin. Ta yanda hadithi ya tabbata, wasu malamai sun raunana shi, cewa mutane guda uku mala'iku ba sa kusantarsu. Na farko wanda yake cikin janaba da mai maye, da kuma wanda yake cuɗanya da turare na irin za'afaran haka. Ina fata wadih. To saboda haka idan kai alwala Ta sanadiyar alwalan da za ka yi, za ka samu kusancin me mala'iku za su iya wato a kusantar mutum. Kun ji daga cikin fa'idodin yin alwala kenan, ko baka yi wankan tsarki ba idan mutum yana da janaba. Amma idan bai yi alwala ba kuma bai yi wankan tsarki ba, to nan mala'iku ba za su yi ba, ba za su kusance shi ba. Sannan fa'ida na gaba shine idan yana da halin yin wankan shi ya fi dacewa a wannan lokacin. Idan bai da hali sai ya yi alwala ɗin, babu laifi akan haka insha Allah. Za mu iya ƙara wasu hadisai. Yanzu za mu hadisi na gaba shine na siffar wanka na tsarki ɗin.
Minti 6.
Na ƙarfe na ake kira sallah?
Saura minti 6.
Na?
Saura minti 6 a tada sallah.
A tada sallah? Ok, to za a iya kiran sallah. Bayan kiran sallah sai mu ansa tambayoyi a mintunan da suka rage. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa sai mu shiga hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha wanda ke bayani akan siffan wankan tsarki. Muna da siffofi guda biyu na wankan tsarki kamar yadda muke bayani satin da ya wuce. Insha Allah sati mai zuwa za mu cikakken bayani akan su. A yi haƙuri, wasu matsalolin a dabtin su yana da muhimmanci fiye da a yi sauri. A yi dabtin su, a yi tahqiqi, yana da muhimmanci ta yadda mutum zai fita daga cikin kokonto a matsalar da muka tattauna insha Allah ta'ala. Na'am.